أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin sallar asuba. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 100, mujalladi na biyu, shafi na 411, babi na 10, wanda yake bayani akan mafarkin sallah da kuma rukunanta. Yake cewa duk wanda ya yi mafarkin yana yin sallah asuba, to lallai mai yiwuwa abin da yake nunawa al'amura da yawa ne zai samu kansa a ciki, wanda lallai akwai gyaran abincinsa a ciki, akwai gyaran lamarin iyalinsa a ciki. Sannan kuma mai yiwuwa abin da ya faru, ƙila wata tafiya za ta kama shi wadda a ciki za a samu kambame mai tafkeke babban alkhairi. Kuma lallai haƙiƙa al'amura da yawa za su zo mishi da sauƙi a cikin rayuwarsa. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.